Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 6 na marubuciya Fina, wacce aka fi sani da Mama Ammar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zan yi ƙoƙari in samu kusanci da ita, na san za ta fita a raina. Amma kuma ina jin kunya Ahmad, ba zan yi abin da zai ɓata mai rai ba, dan na san ƙanwar matar shi ce. Ba ma za ta iya kulawa da ni ba domin yadda nake ganin ta. Jin shi ya koma wani iri, ko don kasancewar kwana 2 bai shiga sha'anin mata ba. Ganin abin yana neman yi mishi waya, janyo wayar shi, lambar Zubi ya kira lokacin tana kwance tana faman kukan juya mata baya da yi. Ganin lambar shi yasa ta yi saurin ɗauka, murya na rawa ta ce, "Hello baby, za ki iya zuwa yanzu?" Ya furta, muryar shi na rawa. Saurin zabura ta yi, "Zan zo baby, yanzun nan." Ta duro daga ita sai kayan baccin jikinta, ta ɗora after dress a kai, ta zurmi kullum mota ta fito. Security na tambayar ta, ta buga mai harara, dole ya buɗe mata ƙofa. Ko tsoro bata je ba, haka ta shigo barikin lokacin kusan ƙarfe 11. Kasancewar sojoji sun santa, ba ɓata lokaci ta shige ciki. Yana kwance idanuwan shi a rufe. Tun daga bakin ƙofa da ta kalli shi ta taho a guje ta rungume shi, domin kuwa abin da ya mata ba za ta iya zuciya da shi ba, ba ta iya fushi da shi ko kaɗan. Cikin shagwaba ta fara ce mai, "Don Allah baby, yau dai ka bar ni na yi abin da nake so, ko so ɗaya ne a rayuwa," domin tana matuƙar son shi. Bata taɓa ganin namiji irin wanda take so ba sai akan Muhammad. Shan kunu ya ce, "Idan ba za ki abin da ya kawo ki ba, ki tashi ki tafi. Ba na son ɓata lokaci. Kin san ba zan taɓa canjawa akan ra'ayi. Sanin kanki ne, kin sani duk matan da suke zirga-zirga a gidan nan, har da ke ko da na fi son ki, babu wacce na taɓa kwanciya da ita. Kawai wasan soyayya ne yake shiga tsakaninmu. Saboda haka yau ma kake kawo min raini, abin da na kira ki kawai ki min. Ki tashi ki tafi idan ba za ki iya ba." Ta ɗauki lokaci tana nuna mai dukkan wata soyayya, amma ji yake kamar namiji ne dan uwan shi yake taɓa shi. Daga ƙarshe ya ture ta, yi jin wani zazzaɓi yana rufe shi, ya ja bargo ya rufa. Ita kuwa kamar mage nan ta lafiya, bacci mai shegen daɗi ya kwashe ta. Rabon da ta samu dama irin wannan har ta manta. Haka ya ga tsawon daren fuskar Yasmin ce take mai yawo. Asubar farko ya tura Zubi ya fada ban ɗaki, ya wanka, ya fito ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Yau ko training ɗin da yake yi ba zai iya yi ba. Wayar shi ya daga ya kira Ahmad ya ce ya zo gidan shi yanzu. Gabaki ɗaya baya jin daɗin rayuwar shi. Jinsa yake yi kamar ya ihu saboda damuwa. Ahmad na zuwa ya ce ya kawo mai akwatin taimakon gaggawa, zai yi allura domin jikin shi har rawa yake yi. "Oga, ba dai diabetes ɗinka ne ya motsa ba ko?" Girgiza mai kai yayi, jikin shi yana rawa don zuwa lokacin idanuwansa sun fara rufewa. Da hanzarin shi ya ɗauko mai ajiyar tashi ya kawo mai, umarni ya haɗa mai yayi. "Oga, ko dai asibiti za mu je?" "No, kar ka kirawo, ba sai ka kira likita ba ko ba sai mun je kuma asibiti ba. In dai na yakan zan ɗan samu lafiya. Kawai ka haɗa min allurar ka yi komai zan samu daidai. Gaskiya yallaɓai, ba zan iya ɗaukan wannan kasadar ba, bari in kira wa 'yar uwata, ita nurse ce, sai ta haɗa maka." Ya juya da sauri ba tare da ya saurari reply ɗin shi ba. Jin ya ce sister, rintse jajayen idanuwan shi a hankali ya furta. A hankali yake furta, kenan ita ce zai kira wuta? A zuciyarsa yake faɗan, kar ka kira mai ita in dai ba so kake yi ta ƙarasa kashe inda tunaninta ba. A zaune take bayan ta yi da sallah, ta jingina da gadon ɗakin tana sauraron karatun Alkur'ani a wayarta. Ya kwankwasa ƙofar a hankali, buɗe idanuwanta ta tare da miƙewa ta buɗe ƙofar sanye da dogon hijabinta. "Ya Ahmad, kai ne da safen nan?" Yace dai lafiya anti take. "Kalau, ki zo don Allah, yana so ki taimaka ki yi wa oga allura, baya jin daɗi." "Ogan 'yan iska?" Ta faɗa tana dariya. "Lalle ka ce ya shiga hannu. Yau sai ya yi iskancin da tushe mu gani." Kasa cewa komai sai da ta kai ƙarshen, "Mu je in kin gama zagin nashi ko? Saboda musulunci kawai wallahi zan je. In ba haka ba da na bashi ya mutu a rage mugun iri." Har suka shiga cikin gidan bakin ta bai mutu ba. Shi ko yana na a kishin gide ya inda aka bar shi, idanuwan shi a lumshe. Tun daga nesa bakin ta ya mutu murus, hango irin kirar jikin shi da ta yi.
Sai da ta haɗiye yawo saboda mugun tsorata. Hannunta na rawa ta buɗe akwatin first aid ɗin tare da tambayar Ahmad me ke damun shi. Ina ga suga ɗin shi ne. Tattaro jarumtarta ta yi tare da gyara zaman hijabinta, ta ce bari in gani ko zan iya taimaka mai, idan ya fi ƙarfi na ku je asibiti kawai. Hannunta ta ɗora a kan goshin shi domin jin yanayin temperature ɗin jikin shi. A take ya buɗe idanuwan shi da ke ƙoƙarin hana su buɗewa. Wani irin mugun shock ya ji tun daga kan shi har kafarsa. Ahmad, ka gaya mata ta bar taɓa ni please, ya furta ba tare da ya shirya fitowar magana ba. Saurin cire hannun da ta tare da dafe kugu tana shirin magana. Oga, bari ta duba ka, in ba ka ba in kira dakta ko mu wuce asibiti. Ba sai ka kira ba, zan samu lafiya, na ɗan lokaci ne kawai. Tab, yaya zazzaɓi ne yake son rufe shi. Jikinsa ya yi matuƙar yin zafi, idan zai iya bari a yi mishi allurar rage zafin jikin kafin ya zamar mai matsala ya kasa neman ma. Bata ƙarasa matan ba, Ahmad ya ce, ki yi mai, ina zuwa. Ya faɗa tare da fita daga cikin falon. Ɗaukar ruwan allurar ta tare da sanya auduga ta fasa bakin ta zuƙi ruwan a sirinji. Gabaki ɗaya idanuwan shi na kanta sun yi wani mugun ja kamar wuta. Ta ɗauko auduga ta matso kusa da shi. Ai wallahi sai na ma, tunda na zo ba zan tafi haka nan kawai ba. Ta daga kwalba allurar. Kai, ko ma wannan ce allurar ko ma ba ita ba ce, to owa dai wallahi ni sai na maka allurar nan. Wani irin murmushi ne ya kubce mai a fuska. Ka bani hannunka na tsira ma in tafiya ta, ta fada tana girgiza jiki. Saurin kifewa ya a tirisita ɗin tare da sanya hannun shi ya ɗan zame wandon shi. Wani irin zaro idanuwa ta waje kamar ta ga mutuwa, ta ɗan ja da baya kaɗan. Lalle yau ta ga iskanci. Saurin ajiye allurar ta yi. Za ta juya kenan Zubi ta sauko daga sama, daga ita sai guntun towel. Kanta a jike da ruwa tana tafa tana hamma. Cak Yasmin ta tsaya tana kare mata kallo. Ɗan iska, wato ya kwana zaɓen Allah ya tashi da zazzaɓi, wallahi kaɗan ma ya gani. Kuma wannan karuwar tashi sai na kunna ta zan bar gidan nan. Saurin komawa ta yi ta zara allura ba tare da ta shirya ba, ta tsira mai, kamar ta tsikara a dutse, ko motsi bai yi ba. Kin gama kenan, ya furta a hankali wanda ya yi daidai da karasowar Zubi a kiɗime. Me zan gani haka baby, lafiya? Me wannan abu take yi a cikin gidan nan? Ko juya bai yi ba bari ya bata amsar maganarta. Yasmin mai jira ta wata irin dariya tare da matsowa kusa da Zubin cikin rainin hankali. Ba ki da amfani ne shi yasa ya kira ni in zo in taimaka mai. Kuma bari ki ji gaskiyar zance a gaban shi, ni matar shi ce, idan ma ya faɗa miki wani zance na daban ne ke kuma kika yarda da shi, to ke kika jiyo. Na saba ganin dubunki a cikin gidan nan, ba su dame ni ba bare ke, don haka ki tattara ko matsanki ki bar mini gida. Ai dai kin gar mu a cikin gidansu da idanuwanki ko? Bari har ki ce mini baki san ni ba, saboda haka bana son na gara ganin kafarki a cikin gidan nan again. Ta juya cike da girgiza jiki irin ta haɗa mata wutan nan za ta fita. Zubi da yarinyar ta gama kai ta bango ta wani irin fusgo ta kamar kara. Wata yar ƙara ta saki da sai da ya zabura. Ya zauna a zaune zuba ma ikon Allah ido domin abin yarinyar nan ya fara wuce tunanin shi. Ke karamar iska, waye koya miki bariki ne? Ke yar gidan uban waye? Fuske hannunta ta tare da goga ta ce Allah ya isa, kin je kin gama iskancin ki zaki taba min jikina mai tsarki. Wani irin wawan mari da sai da ta ga tagwayen taurari ya ziyarci fuskarta ba tare da ta shirya ba. Wani irin rudewa MEA tare da saurin tare Yasmin da ke shirin zubewa a ƙasa. Ya daidai kuma da shigowar Ahmad riƙe da plus a hannun shi na ti. Jikin Yame na rawa ya ce Zubi, baki da hankali ne? Ya za ka tsaya tambaya bayan komai a idanuwanka ya faru? Ki fita, ya buga mata wata irin tsawa da sai da ta zabura ta baya da sauri. Ahmad, ka fitar min da ita daga gidan nan kafin na kashe ta yanzu nan. Hajiya Yasmin kuwa ɗan ƙaramin suman wucin gadi ta kafin ta da hayyacinta. Ta saki wani irin kuka ta fara ƙoƙarin tashi daga cikin mutumin. Tana gyara hijabinta, binta yake da kallo mai tattare da ma'anoni da dama. Kana hango tsatsan bacin rai a idanuwan shi, ganin marin da Zubi ta wa Yasmin ya sa tuni ya manta da ciwon da ke damun shi. Bubbuga kafa ta fara yi, wallahi ya Ahmad sai ka rama mun, kuma yau zan koma gidanmu, na rantse ba zan yarda buƙatuwar banza ta da ke ni. Kama hanyar fita ce tana kuka, ya daidai da shigowar Ema gidan, ya ci karo da ita za ta fita. Furen ya faɗa da ƙarfi yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Wata uwar tsawa Muhammad ya buga mai, idan ka sake ka taɓa ta sai na yanke hannunka. Ya saurin matsawa ta fice.
Komawa ya zube akan kujera tare da dafe goshin shi. Wannan yarinya yar drama ce ta sosai. Wani irin murmushi yake saki tare da tuna irin tsira mai allurar muguntar da ta yi. Ya sha wurin yana girgiza kai. Wace irin yarinya ce wannan? Ya furta a hankali yana shafo goshin shi da har yanzu yana jin hannunta da ta taba shi a lokacin. Bai taba jin hannun mace mai taushi ba irin nata. Duk da goshin shi kawai ta taba, amma sai da ya ji abin ya taba shi har cikin zuciyarsa. Idanuwansa ya rintse lokacin da ya tuna faɗowar ta jikin shi da zubi ta mareta. Jinsa yake yi wani iri, ya rasa ma wani irin tunani zai yi akan yarinyar nan. Yarinyar nan tana so ta kashe ni. Yasmin kuwa tana fita ta mai da kukanta tsaf ta da kyalkyalewa da dariyar mugunta. Shegiya mai hannun rodi, gobe ma kya dawo. Saurin haɗe fuska ce ta mu lokacin da ta hango Umar tsaye sanye da kaki yana shirin fita aiki. Ya haɗe rai shi ma ganin gidan da ta fito. Tana matsowa ya sha gabanta. Baki isa ba Yasmin, baki isa ki hana zuciya ta sukuni ba. Kuma kin je kina bin ogana. Yanzu dan Allah zaki iya bin oga, amma ni ba za ki iya bani haɗin kai ba. Wani irin bakin ciki ne ya rufe ta, tuni ta jiranta ya ɓaci fiye da tunani. Wato shi kan nayi iska ma yake mata kenan ko? Iyi, na ga ba sabon abu ba ne a bariki, kuma ai kowa na son ci gaba. Idan na bi ka me zan samu? Ka bar ni in bi masu garin in more, ka bar ni in bi maza. Ba in bi maza tsayayyu ba mazan hajiya ba mijinta ce. Ta girgiza jiki tare da mai gwalo, kuma wannan jikin da kake gani kwalilanka. Ta juya a guje ta faɗa gida. Maryam ce ta tare ta tana lafiya Yasmin irin wannan gudu haka? Dariya ce ta ce ni da mijin makociyarki ne. Rufe baki Maryam ta ni dai dan Allah ki rufa min asiri. Wai me yake damun ki Yasmin? Allah ya rufa mana asiri dai. Ta ji muryar mijinta da ke shigowa. Me ya faru baban Awwal? Shigewa ta kawai ba tare da ta ji korafin shi ba. Ƙanwata za ta sa wata rana a kulle ni ko in rasa aikina. Ya faɗa mata duk abin da ya faru har na kwanakin baya duka. Maryam ta ce, "O ni Allah Yasmin bata girma ba ya Ismail. Wallahi ya Ismail yana da aiki a gaban shi. Ya ma kira ni yana zuwa yanzu, bari in faɗa mata." Ta faɗa tare da shiga ɗakin nata. Har ta dube ta ɗaura tawul za ta shiga wanka. Zama ta gefen gadon tare da zubawa jikin nata ido. Yasmin, wani mai kike amfani da shi ne naga jikinki yana ƙara fresh? Mai na ɗaya ne har yau kin sani dai, to ban canja shi ba, da shi nake amfani. Ya Ismail ya kira ni ya ce yana ta kiran wayarki a kashe. Wani na manta da zan fita na kashe. Kin ganta nan, ta faɗa tana ɗauka tare da kunna. To ki shirya, yana nan zuwa yanzu. Wani irin tsallen murna ta yi domin Allah ya sani akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Wayyo ɗan uwa zai zo. Dariya Maryam ta, Yasmin kina son shi sosai ko? Shiru ta na ɗan lokaci. Ina son shi irin na yan uwa kuma yana matuƙar bani tausayi wallahi. Ya cika haƙuri. Kina ganin da aka fasa auren ku ba wanda ya ji ko magana. Shi kuma na san ya damu kawai da ya ɓoye ne. Shiru Maryam ta yi kafin ta miƙe ta ce ki shirya ki fito, kuma dan Allah ya sami ki rage ɗaukar magana, kuma ki tuna wallahi ba dan sanadi da dalili ba ba ki isa ko bi ta ƙofar gidan Muhammad ba, saboda haka ki kiyaye. Ta fita binta da ido ta tare da cewa ai sai dai in na bar barikin nan zan fita a hanyar shi, kuma wannan Umar din sai na kunna mai gobara a gidan shi zai gane. Karfe 9 ranar suka shirin tafiya aiki bayan ya sha magunguna domin ya ji ƙarfin yin aikin nashi. Convoy ɗin shi na jere suna jiran shi ya fito. Fitowa ya cikin kakin shi na tafiya ofis. Ya yi kyau sosai. Daidai lokacin da Yasmin ta fito cikin gidan sanye da riga da siket na purple ɗin atamfa da kuma jan mayafi. Ta yi kyau sosai. Taku take fuskar ta a sake. Tana cikin farin ciki daga ganinta ta tsaya a ƙofar gida tare da ɗaukar waya tana duba hanya ba tare da ta kalli ko da ƙofar gidan ba. Ya Ismail kana ina? Oke ka karaso ina tsaye a waje, ta fada tana ƙara matsawa domin jiran isowar tashi. Ganin motar shi yana matsuwa ya sa ta ƙara faɗaɗa fara'arta. Ta buɗe baki kamar gonar auduga. Tsayawa ya cak yana kallon ta tun daga ƙasa har sama ba tare da ya damu da yaran shi da ke jiran shi ba. Ahmad dama shi ya daɗe da wucewa ofis ganin ogan nashi bai fito da wuri ba. Tsayuwar motar tare da saurin matsawa ta buɗe mai tare da riƙo hannun shi kamar za ta shige jikin shi ya sa Muhammad saurin faɗawa motar ya rufe zuciyar shi tana wani irin bugawa. Ji yake kamar zai haɗiye zuciya ya mutu.
Wani makoko na bakin ciki ne ya tokare mai zuciyarsa. Dakawa direban tsawaye yana ya tuka su bar wajen. Ita kuwa bata ma san yana wurin ba, ta shiga cikin gidan kai tsaye tana zuba wa mishi magana. Ya Ismail, na yi farin ciki da zuwanka. Ya su mama? Dariya ya yi, ta ce a gaishe ki tunda kin manta da ita ko waya ba kiya yi. Wallahi na yi kewata sosai, Allah sarki mama na. Maryam ce ta shigo ɗauke da Awul tana murmushin jin kunya, ta zauna tare da gaishe shi. Domin ta daɗe rabon da sa'adu tun aurenta, sai kwanan nan da ya karɓi lambar ta. A wurin mama suke gaisawa. Baba ya ce a gaishe ku, aiki ne mai yawa shi yasa bai samu shigowa ba. Yasmin, ki je ki haɗo muku breakfast sai ku ci ko? Alhamdulillah, mama ta kosar da ni kafin in fito saboda daga nan zan wuce aiki, ba da lokaci. Ina mai gidan yake, ko ya tafi aiki? Zo nan, yaro ya faɗa tare da miƙa hannu ya karɓe shi. Tashi ce ta ba su waje domin su ɗan gana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.